Saboda haka gwanda mutum ya yi ƙoƙari ya aikin alheri. To alhamdulillahi, muna cikin Suratul Anfal. Ubangiji yana mana wasici mu muminai, ya ce wa a'iddu, ku tanada, ayyuhal mu'minun, ya ku muminai, lahum, gare su su maƙiya, lilƙitali, ga yaƙi. Kar ku zauna ku sake, kowa ya sake, bai iya iyo ba, bai iya hawan doki ba, bai iya harbin kibiya ba, bai iya harbin mashi ba, bai iya faɗa da takwabi ba, in ji Ubangiji. Ku tashi ku koyi wa'annan abubuwa ku tanada, saboda idan maƙiya sun tayar muku za ku iya ku tashi ku kare kanku. Amma in ba ku iya ba fa, bayan da za ku yi ba ku kare kanku. Shi yasa Ubangiji ya ce mastata'tum, abin da kuka samu iko ku tanada musu, min quwwatin, na daga ƙarfi, na daga harbi, na daga kwari da baka, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya ce arramiyu alquwwatu arramiyu alquwwatu arramiyu. Ai ƙarfi da Ubangiji yake nufi a nan harbi da ma'a kwari da baka da harbi da mashi, ya zama an tanadi kwari da baka sosai wanda za a harbi maƙiya idan har sun tayar wa mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mutane dawakai, doki, ka tanadi doki ka ajiye a gidanka, saboda in an ce a fito jihadi fi sabilillah, kana da abin da za ka hau ka fita ka tafi jihadi fi sabilillah. Ya ce duk dokin da aka ɗaure shi saboda yin jihadi fi sabilillahi, to da abincinsa da abin shansa da fitsarinsa da kashinsa duk sadaka ne, ana rubuta wa mai shi sadaka a ciki. In yayi kashi ma za a rubuta maka kayi sadaka, in dokin yayi fitsari ma za a rubuta maka kayi sadaka, in ya ci abinci ma za a rubuta maka kayi sadaka, in ya sha ruwa ma za a rubuta maka kayi sadaka, saboda ka ɗaure shi saboda jihadi fi sabilillah ne. An ce kuma sun ce dawakai iri uku ne: akwai doki na Allah, akwai doki na mutum, akwai doki na shaiɗan. Doki na Ubangiji shine dokin da aka tanada saboda jihadi fi sabilillah. Wannan lokacin da ake yaƙi da doki ake magana wannan ba. In yanzu ka tanadi moto saboda kashe wannan moto na tanade ta ne saboda jihadi fi sabilillah, idan kai soja ne ko kuma gwamnati ta tanada, to wannan duk ribatsi ne fi sabilillah, kuma ladan yana tafiya zuwa gwamnati. Ko kuma kai ne ka siya moto, ka siya motoci, kana da kuɗi kamar yadda masu kuɗin nan suke da yi yanzu. Kaga ana ta kai wa mutane hari, ana ta kashe mutane, kana ta abun nan, kuma police suna cewa ba su da moto, civil defense suna cewa ba su da abin hawa da za su je su kare mutane, suna cewa ba su da makamai. Sai ka je ka so motoci jib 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 da yawa, ko kuma Land Cruiser da yawa, ko kuma ka so kowace irin moto, ko kuma ka so mashin da yawa, ka zo ka cewa gwamna gashi wannan a ba wa 'yan sanda saboda su kare ƙasanmu, ko a ba wa police saboda su kare ƙasanmu, ko a ba wa civil defense ko su kare, ko kuma a ba wa civil JTF saboda su kare ƙasanmu. To wannan duka ribatsi ne, in ji manzo Allah, fi sabilillah. Duk gudun da moto za ta yi, kowanne mil ɗaya ta yi, duk ruwan da aka zuba a cikinta, duk man da aka zuba a cikinta, to kai ana rubuta sadaka da mizani a cikin mizaninka.
Shi yasa ake so Ubangiji ya ce a iddu, ba wai sai kun bari sai makiya sun tayar muku ba ne za ku. Ana so saurayi duk ya koyi kokuwa, ya koyi dambe, ya koyi karate, ya koyi harbi, ya koyi fada da takobi, saboda ko ranar bukatan za ta zo. Ya koyi iyo. Wa'annan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kamata duk wani saurayi ya koya. A da a makarantu, lokacin da muke karatu a Senegal, a makarantar Maulana Shehu Ibrahim ma da muka zauna, dole sai ka zaɓi ɗaya daga cikin irin wa'annan abubuwa, dole sai ka zaɓi ɗaya ka koya, ko ka koyi boxing ko karate. To akwai kuma fanni irin karatun Kur'ani da tajwidi da sauransu, amma dole sai ka ɗauki boxing ko karate a ciki, sai ka ɗauki ɗaya. Mu ɗinnan duk sai da aka koya mana, duk sai da muka koyi karate. Ni kaina na yi karate, na yi karatun karate. So karate duk saboda idan faɗa ko zai same ka a daji ko zai same ka a gida, za ka iya kare kanka. Amma kana zaune ba za a ce kamar mace ba, don wata mace ma ta fi wani namijin ƙoƙari. In faɗa ya tashi sai ka ga wani namiji ya shiga ƙarƙashin gado. Ita mace ne za ta ɗauki taɓarya ta tsaya a ƙofar gida ta ce ba ku isa ku shiga ba. To me aka yi kenan? Namiji shi ya kamata ya tsaya a ƙofar gida ya kare gidansa, amma da faɗa ya tashi sai shi ya koma ƙarƙashin gado ya shiga, yana tambayanta sun tafi ne ko suna nan. In ta ce masa sun tafi, sai ya ɗauko babbar riga ya sa, ya ɗauko hula ya sa, ya sa rawani a wuya, ya ce to ni na tafi masallaci. Ai da shi ya kamata ya ɗaura zani ya zauna a gida, ita kuma ta sa babbar rigan ta sa hular ta tafi masallaci. To Annabi yana ƙarfafa mana a nan, Ƙur'ani ma yana gaya mana cewa wannan koyon da za ka yi ba wai don ka je ka hau wasu ne da faɗa ba, ba don ka zama ɗan ta'adda ba. Addinin Musulunci baya son masu ta'addanci, baya son masu tsokanan faɗa, baya son masu yin faɗa. A'a, yana so ne ku koya don ku kare kanku. Yanzu a nan a Najeriya na ana ce police ba su ishe mu ba har yanzu. Muna da ƙarancin police. Kuma ana cewa ba zai yi ba saboda faɗin bodan mu nan tsakaninmu da Nijar ma kawai, ko kuma tsakaninmu da Kamaru. Ka duba faɗin bodan mu daga Kamaru fa, tun daga Kalba, wanda ya san map ɗin Najeriya ya je ya duba, tun daga Kalba Kamaru take da boda da mu har zuwa banki nan, har zuwa nan, ya sunan garin nan na ƙarshe?
Gamboru. Gamborun Gala.
Wanda yake da gada, daga gada sai ka tsallaka ka faɗa Chadi ɗin nan.
Gamboru. Gamboru.
To wannan bodan duka ba zai yi ko ina a je a ajiye sojoji ba, saboda suna da bodan tana da tsawo, tana da girma. Idan wani abu ya tashi na maƙiya wanda ana buƙatan a zo, to za ku iya kare kanku kafin sojoji su zo su karɓa su ci gaba. Amma yanzu abin da yake faruwa shine gashi nan muna gani fili a fili, saboda mutanenmu ɗin ba wanda ya amfani da abin da Ƙur'ani ɗin ya faɗa, ba abin da ya amfani da abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa idan mutane an kawo musu hari a garinsu, duk sai su fita su bar garinsu, musamman samari ma. Ba wanda Annabi yake magana a kansu akan samari. Dole ne su koyi iyo, dole ne su koyi Wa'annan dan su kare kansu da mutanensu. Kaga shine ma'anar civilian JTF ɗin nan. To wannan civilian JTF ɗin nan yana daga cikin abin da shi Annabi yake cewa a yi. Kowanne anguwa ya zama akwai wannan civilian JTF ɗin. To civilian JTF, dan ka shiga civilian JTF amma baka iya harbi ba, baka iya kariya da mashi ba da sauransu, duk ba amfani. To shi yasa Annabi a nan Ƙur'ani yake ce mana mu tanada gare su, su makiya. Makiyan nan mu tanada musu dawakai. A zamanin da kaga doki da shi ake yaƙi, ba a yin yaƙi a jaki, ba a yin yaƙi banda ma raƙumi ana yin yaƙi da shi. To amma a nan manzo Allah ya fi magana akan, Qur'ani ma ya fi ma magana akan doki, amma ya ce lalle lalle kowa ya koyi harbi da kibiya da mashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fitowa ya ga wasu jama'a na samari suna koyan harbi da mashi, ya ce ku yi harbi, ‘ya'yan Ismail, ku koyi harbi, kakanku mai harbi ne, Annabi Ismail mai harbi ne. Har ya shiga wa cikin wa'ansu group daga cikin daman group biyu ne, sai shiga group ɗaya, sai ɗayan suka tsaya suka ƙi yin harbi. Ya ce, me yasa ba kwa yin harbin? Ya ce, ya Rasulallah, ya ka shiga cikin su za mu yi harbi? Ya ce, ina cikin ku, ku duka ku yi harbi, ku koyi harbi. Annabi yakan tsaya da kansa yana koya wa samari yadda za su yi harbi. Saboda me? Saboda su kare garinsu ne, su kare ƙasansu, su kare kansu. Ba wai kana zaune kawai kana kwance ko kana cikin masallaci wani ya zo ya ce maka ba ni kuɗinka duka, ka cire kuɗinka ka bashi. Ya ce na ɗauki matarka, ka ce ya tafi da ita. Wani irin namiji da haka? Dole ne mutanenmu su canja tunani. Kuma hukumomi, musamman hukumomin jihohi da na local government, dole ne su yi training yaranmu civil defense wanda za su kare waɗansu kowanne ƙauye daga masu kawo musu hari. Wannan nauyi ne akan gwamnonin jihohi da kuma local government chairman su koyawa, dan ba zai yiwu su mutanen su je suna koyo haka ba, dan ta sai a ce kuma 'yan tawaye ne su. Amma ya kamata gwamnonin jihohi, kamar yadda ake da civil defense nan, a ƙarfafa su. Civilian JTF ɗin nan ba wai a cikin birane kawai ba, har ƙauyuka su zama suna da ƙarfi, suna da makami yanda za su iya kare kowanne gari, 'yan garin, ba wai wasu baƙi daga wani gari ba, a'a, kowanne gari a ɗauki mutum saurayi 50 a yi musu training, a ba su dama su kare garinsu idan har an kawo musu hari, kafin sojoji, kafin police, kafin civil defense su zo musu. Wannan shine abin da Qur'ani yake faɗa. Nauyin yana wuyan wa? Yana wuyan gwamna. Yana wuyan wa? Yana wuyan ciyaman na local government. Wuyansu yake a kan su zaɓi samari kowanne ƙauye aƙalla mutum 50 wanda za su kare kowanne gari. Ba wai sai an jira cewa ba wai su kashe mutane ko kuma su kai, a'a, garinsu ne su tsaya a garin su tabbatar ba a kawo garin hari ba. Abinda Ƙur'ani yake nufi kenan. Abinda Ƙur'ani yake nufi kenan, kowanne gari, bulaman garin da dagacin garin da hakimin garin da samarin garin su yi wa samarin garin training. A kowane birni kuma kowane anguwa, kamar yadda ake da shi a Maiduguri nan, yana da kyau, perfect, yana da kyau sosai a same shi a kowane gari, civilian JTF, kowane anguwa, waɗanda za su tare anguwan su kare kafin police, kafin soja su zo su shiga abin, su kuma su ja da baya. Amma kafin nan lalle ne Ƙur'ani yana umurtan gwamnan gari, gwamnan jiha, yana umurtan kuma ciyaman na local government da su ɗauki wannan nauyi na training ɗin mutane ɗin. Har ma ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Akan kowanne kibiya ɗaya ko mashi ɗaya, mutum uku suke samun lada a kansa: da wanda ya sassaƙa itacen, da wanda ya ƙera ainihin ƙarfen da aka sa a jikin itacen, da kuma wanda ya harbi da shi. Duk sanda aka yi amfani da wa'annan abubuwa, to duk wa'annan mutane uku suna da lada, in dai an yi amfani da su ne wajen kare mutuncin gari da kuma jama'an gari da al'umman gari. To idan gwamnoninmu suka yi amfani da abin da Ƙur'ani ya faɗa da ciyamominmu na local government, da wuya mu samu kanmu a halin da muka samu kanmu a yanzu a ciki, na cewa koyaushe ana kai wa wannan ƙauye farmaki a kore su, kuma a kai wa wancan farmaki, a je a fasa gari a fitar da su. To duka idan har aka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma aka bi abin da Ƙur'ani ya nuna mana nan, to da wuya mu samu kanmu a cikin irin wannan. Ya ce, me yasa za ku yi tanadin, in ji Ubangiji, na ƙarfi da kuma ƙarfe don ku? Shine Ubangiji ya ce, turhibuna bihi, za ku tsoratar da shi, aduwallahi, maƙiyin Allah, wa aduwakum, kuma da maƙiyinku. Kafin ya zama maƙiyinku, shi wannan maƙiyin naku sai da ya zama maƙiyin Allah, dan yaƙi da ba za su same shi da sauƙi ba, to da wuya su je garin, za su canja ra'ayinsu, za su je wani gari. To shi yasa Ƙur'ani a nan ya ce turhibuna bihi, kuna tsoratarwa da shi, aduwallahi, maƙiyin Allah, wa aduwakum, kuma maƙiyinku, wa akharina, da wa'yansu ma daban can, la ta'lamunahum, ba ku san su ba, maƙiyanku ne wanda ba ku sani ba. A nan ne aka san cewa ashe mutum yana da maƙiya biyu ne, yana da maƙiyin da ya sani, yana da kuma maƙiyin da bai san shi ba, amma Allah ya san shi. To duk da haka, min shay'in, na daga wani abu komai ƙanƙantansa, wa ma tunfiqu, duk abin da kuka ciyar, min shay'in, na daga wani abu komai ƙanƙantansa, ko da kaman allura ne ko fiya waita ne ka siya ka ba wa Civilian JTF misali, ko ka siya adda ka ba su, ko ka siya gora ka ba su, ko ka siya bindiga ka ba su, ko ka siya mashin ka ba su, komai girmansa, ko kuma ka siya ma jirgin sama ka ba wa sojoji, ko ka ba su kuɗi ka ce su siya makamai, don kai ba za a siyar maka makamai ba, sai ka ce to budget ɗin sojoji na makamai bana nawa ne gwamnati ta yi? Sai aka ce biliyon kaza ne. Kai kana da kuɗi, Allah ya hore maka, kuma kana jin haushin abin da yake samun ƙasanka, kuma kana jin tausayi, ba dole ba ne komai a ce sai gwamnati ne za ta yi. Za ka iya ɗaukan wannan kuɗin a cikin kuɗinka ka ba wa gwamnati, ka ce to kai wannan kuɗi taimako ne ka bayar sojoji a siyan makamai don a kare wannan ƙasa da shi. Shi ne Ubangiji yake cewa duk abin da kuka bayar ɗin, wa antum la tuzlamun, da alhalin ku ba a rage muku komai ko ƙanƙani daga ladan aikin da kuka yi ko kuka bayar. Allah zai ba ku lada. A nan mai Ubangiji yake ƙarfafa mu a ciki? Kusan kashi abu uku Allah yake so mu. Na farko, yana so mu da kanmu, musamman samari, ba a cika maganar tsofaffi ba, don abin da tsoho zai yi kaɗan ne, ana magana ne akan saurayi. Ana so, Musulunci yana shajja'a saurayi ya je ya shiga irin Civilian JTF. In ba zai iya shiga police ba, ko bai samu police ba, in bai samu soja ba, yana shajja'a samari su shiga soja, su shiga police, su shiga air force, su shiga navy, Su shiga custom, su shiga immigration, su shiga duk wa'annan, musamman musulmai. Ana son musulmai duk su shiga wa'annan aiki. Kar mu yaran mu musulmai su zauna su ce su sun fi son su zauna a ofis aiki, sun bar wa'annan aiki. Jihadi ne fi sabilillah, kare ƙasanka. Don hubbul watan, son ƙasa yana daga cikin imani, kishin ƙasa yana daga cikin imani, kare ƙasan kansa yana daga cikin imani. Ka ɗauki bindiga ba wai don ka zama ko don ka yi juyin mulki ba, ko don navy ba, ka kare Najeriya. Ta hanyar kare Najeriya kana so ka kare musulmi da waɗanda ke 'yan Najeriya ne masu zaman lafiya. Irin bala'in da yake samun mu, ana zuwa ana kashe mu a gidaje, ana cin wulaƙancin iyalin mutane, ana yanka su, ana fyaɗe da 'ya'yayensu, ana tijara da yaran mutane da me, saboda ka hana wannan. To wallahi duk taku da kai kana da lada. Kuma kar ka zaci Allah bai san abin da kake ba. Shine Allah yake faɗa a nan cewa duk abin da kai yuwaffa ilaikum, za a ba ku ladan wannan taku da kai. Ka nemi soja baka samu ba, ka nemi navy baka samu ba, ka nemi police baka samu ba, ka nemi Civilian JTF baka samu ba, ka nemi civil defense baka samu ba, ka nemi custom baka samu ba, ka dawo Civilian JTF. Shi ma muhimmi ne. Mutane suna ɗauka kamar bai da muhimmanci. Wallahi suna da muhimmanci a wajen Allah. Murabitin ne, suna da lada, kuma akan aikinsu nan in aka kashe su shahada suka yi, jihadi suke yi fi sabilillah. Kace dan shiga Civilian JTF da in kare anguwanmu, irin cin mutuncin nan da ake ga Civilian JTF don mu kare ƙasanmu, don mu kare ƙauyenmu. Ba za mu bari wani ya shigo ya ci mutuncin iyayenmu ba, ya ci mutuncin ƙannenmu, ya ci mutuncin malamanmu da sarakunanmu ba. To kana cikin ribat ila yawmil qiyama, kana da lada. Wannan shine Ubangiji yake cewa Allah ya sani abin da kuke yi. Wa ma tunfiqu, duk abin da kuka ciyar fi sabilillah, saboda Allah, yuwaffa ilaikum, za a ba ku ladansa cikakke, ba za a rage komai ba. Wa antum la tuzlamun, ku ba a cutan ku, ba za a cuce ku ba. Ubangiji ya ce wa in janahu lisilmi, abokanan gaban ku, ku ‘yan tawaye, sai suka rubuto wa gwamnati wasiƙa. Ba a kama su ba fa, ba wa'inda aka kama ba, wanda suna da makamansu kuma suna da ƙarfinsu kuma za su iya kai farmakinsu, sai suka rubuto wasiƙa ga gwamnati cewa muna so mu yi sulhu da ku. Me Allah ya ce? Idan suka yi haka, fajina laha, in ji Ubangiji, ka yi sulhu da su. Karka ce ai sun ga yanzu mun samu makamai, muna da ƙarfin da za mu danne su, saboda haka ne suka ce za su yi sulhu. A'a, Allah ya ce ka yi sulhu da su. Duk wanda ya nemi sulhu, to ka ba shi dama ku yi sulhu da su. Karka ce a'a, ba za mu yi sulhu ba. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara akan Ubangiji, wala takhaf, kakka ji tsoron yaudara ko kuma bani abu da za su zo daga baya a ce a'a, ai wannan yaudara suke, ba da gaske suke ba. To Allah ya ce innahu huwa sami'u, shi Allah mai ji ne. In ma yaudara ne, duk mitin da suke yi da shi suke yi, a gabansa suke yi, ya san abin da suke kullawa. In kai ka yadda saboda shi ya ce ka yadda, to ka bar shi da su. In sun ce za su yaudare ka, to a lokacin Allah Zai ga yadda zai yi da su. Al'alimu shine masani da duk motsin da za su yi, ya sani. Kai ka yadda Allah ya ce a yi sulhu, to kai sun ce a yi sulhu, ka yadda su zo a yi sulhu. To amma in sun ce za su yarda, za su yaudare ka, to ka bar su. Shi yasa Ubangiji ya ce wa in yuridu an yahda'uka, in suna nufin su yaudare ka ne da zancen sulhu don su koma su sake shiri, sannan su dawo su kawo maka farmaki. Ana gaya wa manzan Allah ne wannan duka, amma kuma ana gaya mana ne mu ta hanyar manzan Allah. To fa inna hasbuka Allah, to Allah ya ishe ka. Ai Allah ya ishe ka kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yayin da huwallazi ayyadaka bi nasrihi, shine ya ƙarfafe ka da taimakon sannan yayin da ya taimake ka da mala'iku kusan 5,000 a ghazwat Badar.
Allah akbar.
Ya taimake ka kuma a yaƙunƙuna da yawa. Mu kuma mu'minai mu tuna fa Allahn da ya taimaki Annabi Muhammadun nan
Sallallahu alaihi wasallam.
har yanzu yana nan, shi Allah bai mutu ba, kuma baya mutuwa, kuma baya bacci, kuma baya saba alƙawari. Shi ya ce mu yadda mu yi sulhu. Idan muka yadda za mu yi sulhu har suka ce za su yarda, za su yaudare mu, to mu dogara akan Allah. To Allah ya ishe mu, kuma shine zai taimake mu, kuma wa bil mu'minina, da mu'minai ya taimake ka da ansar da muhajirin a wajen Madina.
Na'am.
Na.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
To, wai shehinanmu suna cewa hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗin nan, lokacin da wasu mayakansa suka dawo bayan sun je yaƙi ghazwa, a wannan yaƙin kuma an kashe mutane da yawa daga cikin sahabbai, kuma an ji wa mutane da yawa ciwo. Amma da suka dawo sai Annabi ya ce musu, to yanzu kun dawo daga yaƙi ƙarami, za ku je yaƙi babba. Sai sahabbai duk suka tsorata. Ya Rasulallah, wani yaƙi ne kuma irin wannan? Sai Annabi ya ce musu, yaƙi da son zuciya. Yaƙi da son zuciyanka ya fi yaƙi da kafiri. Dan abin da yake hana duk wa'ansu rundunar soja su samu nasara akan maƙiyansu, yawanci son zuciya ne yake sa musu tsoro. Tsoro sai ya sa musu karaya, karaya sai ya sa su su gudu su bar fagen daga. Haka kuma mutane a gidajen ma, yawancin abin da yake sa su suke gudu suke barin gidajensu, su bar iyalansu, son zuciya ne. Ai in na gudu gobe ma zan iya samun wani kuɗin, ai da rai ake neman kuɗin, ai da rai ake neman kuɗi, in ba rai ina zan iya samun kuɗin? Sai ka ga ya gaya maka son zuciya ne, shaiɗan ne sai ya gaya maka wannan, sai ka ce to, sai ka gudu, ko kuma ka ɗauki kuɗin ka bashi, ko kuma in mace ne ka ce in ta tafi ma ai zan iya auren wata. Ya manta da irin abubuwan da Allah ya ɗora masa nauyi na kare matarsa, don ya riga ya ɗauki alkawari tsakanin shi da Allah, Duk abin da ya same ta zai kare ta, zai kare mutuncinta, zai kare haƙƙinta, zai kare abin nan. Sannan ya aure ta, ta bar gidan babanta ta zo gidansa. Ga maƙiya sun zo sai ya gudu ya bar su da ita. In ‘ya'ya ne sai ce ai zan haifi wasu, ai da ba tare da su nake ba, yanzu ma in an kashe wa'annan zan haifi wasu. To irin wannan duka son zuciya ne, shi yasa annabi ya ce sai ka yaƙi son zuciyanka. Wai ana cewa Khalid bin Walid sun je yaƙi da wasu sojojin Rome. Wani kwamanda na sojojin Rome sai ya ga Khalid bin Walid baya tsoro, ya shiga cikin sojoji yana ta kashewa, ya kashe wannan, ya kashe wancan, ya kashe wannan, ya kashe wancan, ya kashe fiye da mutane ɗaruruka. Sai shi kwamandan sojojin Rum ɗin nan ya zo ya samu Khalid bin Walid, ya ce masa, kai wannan, shin annabin nan ya gaya maka ba za ka mutu ba ne? Zai ce a'a, ya gaya mun zan mutu, kuma in na mutu, musamman a irin nan in aka kashe ni, zan samu abin da ya fi abin da nake da shi a nan duniya. Zan samu gidaje na dinare, zan samu gonaki, zan samu menene a wajen Allah, zan samu hutu, zan samu kaza. Yau da safen nan abin da na ci kafin in fito, gurasa na ci da ruwa. To abincin aljanna annabi na ce mun zan ci tsuntsu, zan ci kaza, ina sauri in je aljanna in ci, shi yasa nake so ko za a kashe ni a wajen jihadi in je aljanna.
Allah akbar.
Kwamandan Rum ɗin atake sai ya musulunta. Ba a so ka roƙi mutuwa, haramun ne musulmi ya roƙi mutuwa duk halin da ya shiga. Karka ce Allah ka kashe ni, ba a so mana. Har ma suka ce illa budda ne sai ka yi, to sai dai ko ka ce Allah ka kashe ka karɓi raina in mutuwa shine mafi alheri gare, kuma ka raya ni in rayuwa ita ce mafi alheri gare. Amma ba za ka ce gadan-gadan Allah ka karɓi rayuwa, ba a son musulmi duk wahalan da kake ciki, duk tsananin da kake ciki, ka ce Allah ka karɓi raina, ba a so. Haramun ne musulmi ya faɗi wannan. Wannan roƙo ma kenan fa, balle kuma ka ɗauki bindiga ko mashi ko wuƙa ka soki kanka don ka mutu, ko a wajen yaƙi ko kuma a gida ɗin ka ce kai wahalan nan ta yi yawa, bari in kashe kaina in huta, kamar yadda wasu suke faɗa. Don ka kashe kankan ba hutu za ka yi ba kuma. Musulmi in ya kashe kansa wuta zai je. Duk wanda ya kashe kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe kansa zai zo ranar tashin alƙiyama yana riƙe da abin da ya kashe kansa da shi, kuma za a sa shi wutan jahannam. In wuƙa ne ka kashe kanka da shi, to za ka zo da wuƙan nan a hannunka, a cikinka, a wuyanka, sannan kuma zabbaniya za su yi yamma da kai, ma'ana za su yi hannun hagu da kai, za su tafi da kai wuta. In guba ka sha ma, poison kenan ka sha, haka ne, ba a so. A wajen jihadi kansa ba a so ka yi ce kana so a kashe ka a wajen, a'a, kana yin jihadi fi sabilillah. In Allah ya nufe ka da shahada a wajen jihadi, falillahi alhamd, wannan shine abu. In kuma ya nufe ka ka rayu, to falillahi alhamd, kamar yanda su Umar, Sayyidina Umar, su Sayyidina Khalid, ga sunan sun yaƙi, sun yaƙi, sun yaƙi. Sayyidina Umar shi yasa ake kiransa shahidul mihrab. Ba a filin daga aka kashe shi ba, a masallaci aka kashe shi. To amma ba a son saurayi musulmi kuma matsoraci, ba a so. Kamar yadda na faɗa shekaran jiya, a zo anguwanku kun ji ana fasa gidan maƙotanku, Kowa sai ya daɗa sa sakata. Ngǝlaro zagne. Lene block dǝ ngǝlaro cinna dǝn gǝnane. Wande isa cinna de dǝ awazai. Ku je ku ajiye block ɗin sosai a ƙofa, kar su turo ƙofar. Haka mutanen Najeriya suke yi. Ba wanda zai ji ana karya gidan maƙocinsa ya fito. Abin da ya kamata su yi, ya kamata ne, shi yasa yake da kyau kowane anguwa ɗin ana da civilian JTF. Kuma za a yi ittifaƙi da su, idan an ji ana karya gidan wani, ko za su yi kabbara ya kamata su yi. To, tunda al'adarmu, ƙasanmu da zamanmu ba musulmai ne da abin nan ba ma, in usur za su fura, amma ya kamata kowa ya fito. Kowa ya fito. Idan kowa ya fito aka ƙwaci wannan mutumin daga hannun wannan azzaluman, gobe ba za su dawo wannan anguwan. Kar ku duba cewa ai shi yana da kuɗi, ko gaishe mu baya yi, baya ba mu, baya taimakon kowa a anguwan. In ya zo ma bir da motarsa sai ya shiga, baya gaida kowa, baya sallah a masallaci. Da abin da ake faɗa kenan. Baya sallah a masallacin anguwa, ba wanda yake ganin shi ma. In ya fito, shikenan, ya shiga jirgin sama ya tafi, ya dawo. Ɗingo shi na shawa wanzu su na shi tilon na kalan na da hannu. Ba a yin, ba musulunci baya son haka. Mai yiwuwa in kun yi masa wannan taimako, daga wannan ranan zai canja halinsa. Daga wannan taimako da za ku yi masa, ku ƙwace shi a hannun wannan, zai san cewa ku masoyansa ne, ku ƴan uwansa ne, kun cancanci dukkan taimako nashi da kuma atifa nashi. Ku gani in zai je, in ba zai ringa zuwa masallaci sallah ba. Amma in kuka bar shi, me zai faru? Gobe da safe, in ba su kashe shi ba kenan, ba su kashe iyalinsa ba, suka ɗauki dukiyan suka tafi. Farko na san abin da za a yi a unguwan dama. Wani maƙocin anguwansa ne ma zai fara cewa, "Wufa ngina, nonuma kam ye kǝnǝm ye sha gojiya, asarin do fanjin. Andiya kǝnǝm nguwa, wanya fanyan ba biya, sai andiya sasangiya. An ma andiyo." So zai ce haka, wai shi in ya kwanta bacci ma baya ji, sai an tashe shi. Saboda haka wannan hayaniyan duk da ake bai ji ba, bai ji ba, kuma ya ji ba, ya ji sarai, yana ji, ya ce bai ji ba. Yau da aro ne ya sha barayu, ku zo mu je mu yi masa jaje, sai su zo. Yana ciki a ce maƙota suna yin sallama, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ba. Kaga wannan addu'ar ma ba da gaske suka yi ba, ba su yi ta daidai ba. To, in sun yi sun gama, sai wala fa ashe admawa no. Jaiz. Ala kafara su hukum ala adma shiwo. Wannan shine, haka ne, Allah ne ya kaddara, Allah ya kiyaye gaba. Sai sun fita ƙofa, adma kurun zo. Wannan shine maganin shi. Haka suke faɗa. Shi kuma daga ranar ya fara tunanin wa zai sayi gidansa a anguwan. Zai bar anguwan kenan. Ba ma wai ya je sallah masallacin ku ko ya taimaki wani ba, anguwan ne ma zai bari. In yana da ƙarfi kuma ma garin ne zai bari gaba ɗaya. Na sha ganin wannan case ɗin. Akwai wayanda ya same su irin wannan da yawa, wayanda na sani sun bar garin ne gaba ɗaya, sun bar garin. Na tambaye su, "Ya za ku koma?" Su ce, "Ina, ai mun sallama da wannan garin kenan, mun bar garin kenan." Ba kyau, musulunci yana so mu taimaki juna. Yana so mu taimaki juna. Kar ka duba abin da ni na yi maka. Kar ka duba abin da ni na yi maka, ba na taimakon ka, ba na baka, ba na, a'a, ka duba ni ɗan uwanka ne na Allah da musulunci. Abin da ya same ni zai iya samun. In gobe suka ji daɗi su yi min Ba ku yi komai ba, jibi za su dawo wannan makoci, jibi sai ka ji sun je na wancan gefen, gata sun je na wancan gefen. Kullum anguwan kun shiga uku kenan. Shi kuma wannan tunda an shiga gidansa ba a fito ba, shi ma in an shiga gidan wancan ba zai fito ba. Ko yana da bindiga ba zai fito ba. Shi ma wancan tunda an shiga gidan wancan bai fito ba, shi ma wancan ba zai fito ba. Shikenan an dinga shiga gidajen ɗaya ɗaya kenan, ana ta kashe ku ɗaya ɗaya, ana abun nan naku, zuciyarku ku kuma ya mutu. To Ubangiji baya son haka. To wa in yuridu an yahda'uka, in suna nufin su yaudare ka, fa inna hasbuka Allah, Allah shine zai ishe ka. Wa bil mu'minin wallazi ayyadaka bi nasrihi, shine ya taimake ka, ya karfafe ka da taimakonsa. Wa bil mu'minina, da mu'minai, al ansar wal muhajirin. Sai Allah yana tuna wa annabi wani ni'ima da yi ma mu'minai, kuma yana tuna wa mu'minan wannan ni'ima. Wa allafa baina qulubihim, shi ya haɗa tsakanin zuciyoyinsu, suka zama ƴan uwan juna, suka zama ƴan uwan juna. Ba za ka iya haɗa zuciyan ko ƴaƴanka ba in Allah bai ga dama ba. Ƴaƴanka na cikinka ba za ka iya haɗa zuciyansu, balle maƙotanka, balle abokananka, balle abunan naka. Amma Allah ya ce shi haɗa. Saboda ansar ɗin nan ƙabilu biyu ne, akwai Aus, akwai Hazraj. Aus da Hazraj ɗin nan an ce sun yi shekara 1000 suna yaƙi a junansu kafin zuwan manzo Allah. Shekara 1000, duk shekara 100 sai sun yaƙi, duk shekara 10 sai sun yaƙi, suna kare jini biri jini, suna kashe junansu ba abun nan. Sai da annabi, kuma larabawa ne dukansu, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, suka manta da wannan kashe-kashen, suka haɗu, suka zama ‘yan uwan juna. Shine Allah yake cewa wa ya haɗa zuciyan wa'annan? In ji Ubangiji ya ce shi ne. Kuma muhajirin ɗin nan larabawa ne daga garuruka daban-daban, daga Maka ne, daga Ta'if ne, daga wa'ansu wurare, suka taso suka zo Madina. Ba ‘yan uwansu na jini ba, ba abin da ya haɗa su, amma suka zama ‘yan uwan juna. Yanda mutumin Madina kansa zai zo ya kira ɗan uwansa muhajir wanda ya zo daga Maka, wanda an matarsa ta ƙi musulunta ya barta a Maka, ko kuma kafirai sun hana ta, sun ƙwace ta a Maka. Shi kuma a nan yana da mata biyu ko uku, sai ya kira ɗan uwansa wanda ya hijira daga Maka, ya ce masa zo a cikin mata na ɗin nan ka duba wacce ta yi maka, wacce kake so, sai in sake ta, in ta gama iddanta kai sai ka aura. Haka fa sahabban manzo Allah al-ansar da muhajirin suka yi. Kuma sai ya je a gidajensa biyu, yana da gida biyu, sai cewa ba zai ce wa ɗan uwansa muhajir ɗin gashi na baka wannan gidan ba, zai ce ina da gida biyu, da gida kaza ka zaɓi wanda kake so a ciki. Shi muhajir ɗin ne zai ce ga gidan da nake so, sai ce to na baka shi, ba wai ka zauna aro ba, a'a na baka shi mallakansa. Ina da jari dubu kaza, sai ya raba tsakiya. Dan annabi da ya zo a Madina ce musu yayi kowanne muhajir, kowanne ansar ya riƙi muhajir ɗaya ɗan uwa, ya samu muhajir ɗaya ya riƙe shi ɗan uwa. To sai ya riƙe shi, kowanne muhajir sai ya ɗauki, a kowanne ansar ya ɗauki muhajir ɗaya ɗan uwansa. To wannan ɗan uwansa nan shine yake yin wannan abun da shi. Sai ya ɗauko jarinsa ya raba biyu ya bashi rabi, ya ce to kai ma ka shiga kasuwa. In gona ne da shi ya raba gonan biyu ya bashi rabi. In dabbobi ne da shi kamar shanu ko awakai ko raƙuma ya raba su suma biyu. In 100 ne ba zai ce a tunda ni ne mai su zan ɗauki 70 baka 30 ba, a'a 50-50.
Allah akbar.
Za mu iya yin wannan yanzu?
Zan iya baka gidana ko ba zan iya baka? To shine abin da zaka duba kenan, abin da sahabbai fa suka yi wa junansu kenan. To akalla mu ko ba za mu iya wannan ba, ko ba za mu iya yanda su sahaban suka yi ba, mu ringa taimakon junanmu. In ɗan uwanka yana cikin damuwa, ba sai wai kullum kana zaune kana jira sai ya zo ya ce maka gidana ba abinci, ‘ya'yana ba su ci abinci ba, matana ba su da, ba daɗi wannan, kai kanka kunnanka ba daɗin ji kullum. Ka ɗauki nauyin cewa duk sati ɗan uwanka wanan nan za ka aika masa wani abu, ko kuma duk kwana 2 ka ɗebi shinkafa kwano 3 ko kwano 4 ka aika masa gidansa, kamar yadda sahabbai suke yi. Wannan shine abin da musulunci yake so. Shine Ubangiji yake cewa a nan, law anfaqta ma fil ardi jami'an, da za ka ciyar da abin da yake cikin duniyan nan gabaki ɗaya saboda ka haɗa zuciyoyin mutane, ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya haɗa zuciyoyinsu ba. Walakin Allah allafa bainahum, amma Allah shi ya haɗa tsakanin zuciyansu. Innahu azizun Hakim, Allah shi mabuwayi ne cikin abin da yake so yayi. Duk abin da yake so yayi baya gagaransa, zai yi shi. Hakimin mai hikima ne cikin aikinsa. Wannan abubuwa duk Allah yana gaya mana ne abin da ya yi wa annabi, don in mu ma muka yi kwatanta abin da su sahabbai suka yi, to ni'iman da ya sami su. Kaga sahabbai, idan sahabi ya rasu, ko a wajen jihadi ko a wajen haka kawai rashin lafiya ya sa ya rasu, ba sa barin matarsa armala haka, a cikinsu wani zai je ya aure ta, ba wai don yana son ya auren ba. Na ɗaya, don kar a bar mace a Madina wanda ba ta da miji. Na biyu, za ta samu inda za ta samu inda za ta sa kanta, za ta ci abinci. In tana da ‘ya'ya, ‘ya'yan nata za su samu uba. To amma mu a nan an saki mace, a'a mijin ya mutu, haɗarin moto ya yi, wajen jihadi ya mutu. Lokacin da za ta ga mutane kawai, lokacin da za su zo su cinye musu shinkafan kwana 7 ɗin nan. Ba na wani saboda dafa shinkafan da ake yi suke zuwa zama gidan makoki, kullum za a fito da shinkafa su ci, saboda haka kullum zai je karɓar. Ina za ka ci? Ai wani ya rasu ana karɓar makoki, za mu je. Zai je cin shinkafa. Zai je cin shinkafa ne, ba wai koki ba ne. To shari'a ta hana irin wannan ma, a ɗauko daga cikin kuɗin mamacin a dafa abinci wai a ce za a ba wa waɗanda suka zo suka zauna. Amma nan garin na ga suna wannan karan, za ka ga mutum ya mutu, za su kawo shanu, za su kawo shinkafa, za su kawo kwana 7 ɗin nan dai ba na marayun ake ci ba. Amma wasu ɗin na marayun ma suke ci, za a siyar da wa'ansu abubuwan su a ci. Wannan haramun ne, ba a cin wannan dukiya. To a wannan kwana 7 ɗin nan shine kawai armilan za ta ga mutane. Bayan kwana 7 ɗin nan za su ce za su haɗa addu'an 3 da 7, in an yi shi kenan ba ta sake ganin kowa ba, kowa ba za ta gani ba, musamman ma in mijin bai da kuɗi. Dama dama in mai kuɗi ne za su zo ko za su ga za su yaki wani abu, amma in bai da kuɗi kowa ba za ta sake gani. Yaran nan za su zama 'yan iska, za su zama 'yan banza, za su zama shaiɗanu, ba ruwan kowa da su. Musulunci bai yarda da wannan ba. Mutanen anguwa inda aka yi wannan rasuwa, inda wannan mutum yake, ko da bai da 'yan uwa, musulman wannan anguwan su ne 'yan uwansa.
Dole ne inda ana bin dokar musulunci wani ya ɗauri nan matar, yaransa kuma dole ne su ɗauki nauyin karatunsu da lafiyansu da abubuwan su, raba yaran a gidajensu, ba wai su basu suna gararan ba a cikin gari. Kowanne makoci sai ya ɗauki yaro ɗaya ajiye a gidansa, ya koya masa sana'a, ya koya masa karatu. Kaga mutanen anguwan sun huta, ba za a tashi a samu ɗan iska a anguwan ba. Amma kun bar yara ya tashi kowa yana ganin yana ba wa 'ya'yansa abinci, yana ba wa 'ya'yansa riga, yana ba shi, ba wanda yake kula shi da uwarsa. Sai dai uwar ta fita ta je ko ta yi karuwanci ko kuma ta je ta yi wani aikin ƙarfi ta zo, ba wanda ya san cinsu, ba wanda ya san shansu. Kuma ka zo gobe in yana wani abu ka ce wai za ka hana shi, ka ce kai wa ɗan wane ba ne, sai yau ka san cewa shi ɗan wane ne za ka zo ka hana shi. Ba daidai ba ne. Mu canja halinmu, mu canja aikinmu, mu canja abu. In ma ba za mu aure ta ba, for whatever reason, dan mutane wani lokaci auren mutane suna maka kallo daga nesa, kai ka san lafiyan jikinka. Ba za a tilasta ka a ce ka auri mace ba bayan baka da lafiya, ko kuma ba za ka iya riƙe ta ba. To amma taimako fa da ita da 'ya'yanta da mijin ya tafi ya bari, kamar yadda ba za ka so 'ya'yanka a bar su haka ba, ya kamata 'ya'ya kowanne anguwa, anguwa duka, kuma bulama anguwan shi ya kamata ya ringa sa ido akan irin wannan anguwa. Gida kazan nan babansu ya rasu, ya kira limamai da anguwan, to yaya me ya kamata mu yi da su yaran nan? Sai a yi shawara a gani, a ce to akwai alhaji wane, akwai alhaji wane, akwai alhaji wane, ya kamata a gaya musu yara wane da wane da wane da wane da wance da wancan nan a taimaka a kai su makaranta don kar su zo su zama mana liability a anguwan nan gaba. Bulama da ajiya da hakimi da menene su ya kamata su yi wannan aiki, da limaman anguwa. To Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya sa abin da muke faɗan ya zama mu ma muna yi, Allah kuma ya sa abin da muke cewa kar a yin mu ma ba za mu yi shi ba. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare ƙasanmu, Allah ya kare garukanmu, Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya sa duk abin da muka taɓa ya yi albarka. Allah ya sa albarka a cikin gidajenmu, Allah ya sa albarka a cikin 'ya'yanmu, Allah ya sa albarka a cikin jikokinmu, Allah ya sa a cikin albarka a cikin kasuwanninmu, Allah ya sa albarka a cikin gonakinmu, tumakanmu, 'yan siyasanmu, Allah ya gyara zuciyoyinsu, Allah ya sa alheri a cikin bakinsu da zuciyoyinsu da hannayensu, Allah ya sa albarka a cikinsu, Allah ya sa mutanen kirki a cikinsu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mana sarakunanmu da mutanen garinmu duka, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai bukata Allah ya biya masa bukatunsa na alheri. Wayanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah ya kare mu daga dukkan wani sharri na zahiri da na baɗini, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فاتحة. Afwan, ba ma samun dama mu ba da lokacin tambayoyi ko?
La ilaha.